Muhallinmu ya lalace, ko noma an kai ba a samun abin da an ka noma ya abin nan, tunda mun sassare itace a kwari, hamada, wuri ya bushe ya koma hako, bai riƙa duk abin da an ka shifka.
Jama'a, barka da saduwa da ku a cikin shirin Ina Muka Dosa da kan zo muku a tashar Amhar TV mai yaɗa shawarwanta a shafukan yanar gizo. Nuhu Abubakar Dambuwa nake farin cikin kasancewa da ku. Malam Dr. Bello Bello Gidaɗawa, masani akan kimiyyar gudanarwa, masani akan kiwon lafiya, shugaban ƙungiyar Jama'a Community Development da ke jihar Sokoto, wanda ya bayani akan sha'anin ranar muhalli ta duniya, ya kuwa bayyana irin yadda ya kamata a kula da muhalli da lafiya.
A ranar duniya ta kula da muhalli ko kariyar muhalli ta duniya, 5 ga watan 6 na kowace shekara aka yi ne. Ana ƙoƙarin a tunatar da jama'a da a cikin waga duniya da Allah ya bamu da aka kira Earth. Tana ɗaya da cikin planets, tsare-tsaren da Allah Subhanahu wa ta'ala ya yi da ya kata da duniyar shi. To mu Allah ya bamu ita waga a cikin planets ɗin da aka kira Earth, wato waga ƙasar da kuka gani da kuma sama ɗinta. Allah ya talitta samai da ƙasashen shi da abin da a tsakaninsu. To mu ga mu jama'a mutane akwai bisa cikin earth ɗin, ga muna bisa ƙasar, akwai dabbobi, akwai mutane, akwai itatuwa, akwai ruwa, akwai halittun Ubangiji da ƙwari da tsuntsaye da kowane irin abu da kaka iya gani bisa bayan ƙasa wanda kai kaka iya gani a inda kake. Don halittun ga sunan ko'ina cikin waga duniyar da Allah ya bamu da aka kira Earth, sai dai inda ka zo. In ka je wata ƙasa za ka ga halittu iri-iri. In ka zo wata ƙasa za ka ga iri, kamar nan Najeriya ga irin waɗanda muka gani, irin su giwa, su zaki, su kura, su shanu, su hadda waɗanda muka gani cikin ruwa, kada da sauransu. To ga in ka zo kuma bisa ƙasa ga itatuwa, ga tsuntsaye, ga tsutsotsi, ga macizai, ga kunamu, ga ƙwaguwa, ga kwaɗo. Dukkan duk waɗanga halittun Allah Subhanahu wa ta'ala ne bisa ƙasa ga da muke abin nan. Sannan ga mu 'yan Adam, ga mu nan cikin Najeriya ɗai, mun hi mu miliyan 200. China ta hi biliyan mutane, India ta hi, ita ma an ce ta sama biliyan ko? Ga America, ga Rasha, ga Ingila, ga Faransa, ga Germany, ga Brazil, ga South Africa, ga Australia, ga Rasha, ga duk ƙasashen duniya ɗin da ka gani cikin nahiya ana ce suna cikin ƙarƙashin baiwa ga da Allah ya mana wadda aka kira Earth. To saboda haka, maudu'in da an ka ɗauka wagga shekara 2024, 2024, cewa mu ɗauki cewa wagga duniya da Allah ya ba mu tamu ta, baiwa ce Allah ya muna, kuma mu tsare ta, kada mu bari ta lalace. Kada mu bari ta lalace, don in ta lalace, lalacewar ta shi zai sa mu samu wasu cirutoci da wasu rashin jin daɗin zama, ya zan duk wasu abubuwa da muka yi na yau da kullum mu kasa yin su. In za ka dubi maganar da na kai, ina son in nuna cewa ka ga duniyar ga da muke ciki, akwai ita ƙasa da muke samanta. Sannan akwai ruwa, kaga akwai gulabe, akwai tekuna. Ka gani ko? Sannan in ka taho sararin samaniya, ga inda iska ka bugawa da sama, ga rana da Allah ya bamu, ga wata, ga taurari, kuma Allah Subhanahu wa ta'ala ya yi muna ruwan sama. To, ruwan sama in sun ka taho, duk sai su taimaki halittun Ubangiji a bisa doron ƙasa. Mu yi noma, mu samu ruwan sha, Mu samu yanayi mai daɗi. To, ka dubi duk wanga baiwa da Allah Subhanahu wa Ta'ala ya muna, ba mu roƙe shi ba, shi ya talita duniyar ga ya ba mu ita. Kaga dole mu gode ma Allah da baiwar da ya muna. Ko mu yi duk abin da za mu yi, kada mu yadda mu yi abin da zai lalata ƙasar ga tamu da yanayinmu. Wato abin da aka ce ma ground pollution, land pollution kenan, gurɓace ita ƙasar da muke sama. Sannan akwai water pollution, shi kuma gurɓata ruwa, ruwan da muka sha da na teku ɗin da na gulabe da na ƙarƙashin ƙasa. Sannan air pollution, shi kuma gurɓata yanayi. To ka gani gurɓacewa ɗin ganin nace maka, to ita ce ɗan adam duk shi ka jawo ta. Kuma in ya jawo gurɓacewar, iska ya lalace, ruwa sun ka lalace, ita ƙasar da muke saman ta lalace, duk ƙarshen abin mu zai dawo ma mu wahala kan al'amarin. Wato abin da aka ce ma human activity, wato ayyukanmu ne da muka yi na yau da kullum, don ba mu kula da mu yi protecting, mu tsare baiwa da Allah ya muna. Sai ga mun zo mun ɓata waɗanga abubuwan guda uku da na faɗa, mun gurɓata su, wato da land, da ƙasar da muke sama, da ruwan da Allah ya bamu, da iskan da Allah ya bamu, sararin samaniya. To abin da an ka ce wagga shekara a faɗa mu mutane, mu ɗauki cewa wagga baiwa da Allah ya mun ta wagga ƙasa Earth ɗin ga, mu kare ta don ita ɗaya a gare mu. In mun lalata ta, sai dai daɗa kowa ya shiga cikin mawuyacin hali. Sannan an ka ce kuma mu duba mu gani wace irin ɓanna mun kawa ita wagga duniyar tamu Earth, wato ina nuhin da ita ƙasar da ruwanmu da iskan da muka shaƙa, wani irin ɓanna mun ka yi. Mu yi ƙoƙari mu gyara abin da muka iya gyarawa. Misali, in kai mai sare itatuwa ne baka shikkawa, to ka bar saran itatuwa, sannan kuma ka ci gaba da shikka wasu. Don itatuwa da ka gani suna taimakonmu daga hana wani abu da aka ce ma carbon dioxide, wani iska da ka zuwa ya ɗumama a sararin samaniya ko duniya ga tamu, wanda ka jawo wanga climate change ɗin ga da aka cewa canjin yanayi, ɗumamar yanayi ɗin ga. To itatuwa, in ɗan adam ya yi numfashi ko dabbobi sun kai numfashi, duk za mu hitar da wanga carbon dioxide ko wasu abubuwa da muka ƙoƙƙone carbon, sai itace sai su shaƙe shi, su riƙe shi. Sannan kuma su hitan muna da wani abu da aka ce ma oxygen, iska mai kyau, mai amfani, wanda in mun shaƙe shi zai ba mu, in ya shiga cikin jininmu, ya shiga cikin jikinmu, za a yi amfani da shi cikin jikinmu don jikinmu ya amfani, mu samu ƙarfi mu yi abubuwan da muka yi. To ka dubi wanga tsari da Allah Subhanahu wa Ta'ala ya yi, wanda aka ce ma ecosystem. To wanga al'amari ba ga ɗan adam ɗaya ya tsaya ba, har ga dabbobi, ga sauran halittu da Allah ya talita bisa bayan ƙasa da cikin ruwa. To an ka ce mu yi duk abin za mu yi, mu bar sare itatuwa barkatai, sannan kuma mu ci gaba da shikka su. Don mi? Don suna muna wanga taimako ga rayuwarmu, har da ta dabbobi. To sannan in ka dubi kuma ita ƙasa kanta, mu zo muna ta gine-gine ko ina ana ta gina, babu tunanin cewa ginin ga da muka yi yana kawo zaizayar ƙasa. Sai ka ga wurare suna ramu, ramukan ga su zo suna iya kawo rugujewa kila ma wasu gidaje ko wasu wurare dai masu muhimmanci. A samu abin da aka ce ma soil erosion, ga mutane suna ta wahala. In an ka taho ruwan damana, wurin ya ƙara gabcewa, ka ga dai ana ta shiga cikin matsaloli. Har da gonakinmu, a zo ana samu ma Har ambaliyar ruwa, ka gane ko? Wanga gehen ita ƙasa kanta kenan. Ko aka taho a yi gina wurare, ka ga ambaliya ta faru saboda yadda muka amfani da ƙasar tamu, da irin yadda muka gine-gine, sare-sare da sauransu dai. Kaga gehen ƙasa kenan ko? Na yi ma magana itatuwa. Sannan in ka taho maganar ruwa, su kuma ga mu nan takin zamani, har dai wanga na zamanin ga da aka cewa chemicals na. In an ka sa su cikin gona za su wanke su ga cikin gulabe ɗinmu, su gurɓata muna ruwa. Sannan masu yin bayan gida ga hilin Allah, bayan gidan ga da sun kai ga hilin Allah, ruwan sama sun ka taho za su dame shi, su narke shi, su sa cikin gulabenmu, duk ruwanmu su lalace. Kaga an samu water pollution kenan. Sannan in ka taho shi kuma cikin sararin samaniya, Allah Subhanahu wa ta'ala ya yi muna kariya, ya muna kariya daga hasken rana. Dan cikin hasken rana akwai wasu abu da aka ce ma UV rays, waɗanda wannan kariyar da Allah ya muna, wata lema da ya muna wadda aka kira ozone layer, wadda ka kare mu daga wannan hasken rana waɗanda ma ba mu ganin su, don kar su zo su shiga cikin jikinmu su yi muna aibi. Kaga wannan kariyar da Allah ya muna wadda aka ce ma ozone layer, ka gane ko? Oxygen ne mai ɗaya uku, ba wancan oxygen da naka magana ba mai guda biyu. Wanga Allah Subhanahu wata'ala ya mana shi don ɗaya kare mu daga hasken rana wanda ka iya cutata muna. To amma ayyukan da muka yi mu ɗan adam, wa cikin muna jin daɗi, sai mu zo mu hidda wani iska, wani gas wanda suka ce ma chlorofluoride, wanda aka CFC, chlorofluoride carbon. To na dai mance da suna ne clearly, amma dai shine wa'annan gas ɗin nan da aka cika air condition da refrigerators. Wannan gas da ya ka hita shine ka tahiya wagga lema da Allah ya muna ta ozone layer, sai ya zo ya fara huhuda ta. Kaga wancan haske da Allah ya mana kariya kai shigo cikin sararin inda muke rayuwa, ya kawo mana cuta. Mu ne wa muna nan muna jin daɗin AC, ka gane ko, da refrigerator da duk masu irin wanga gas ɗin da aka sa ma motoci da menene, kaga zai cutata muna. To shine aka ma ba da shawarar cewa masu tsofaffin air condition da refrigerators, to a rabu da su, a sai na zamani waɗanda ba su hidda irin wannan gas ɗin da yawa. Ka gani ko, in har dole sai mun yi amfani da su. In ma ba dole ba, mu ba amfani da su don mu kyautata rayuwarmu daga samun waɗannan abin gan na UV rays ɗin da ka shiga cikin jikinmu ya kawo mana kila ma kansa da wasu abubuwa. To ka ji yadda al'amarin shi abin gan sashen environment, muhalli, faɗi gare. To kaga shi ne sai an ka ce duniya wagga shekarar kowa kowa ya san cewa ya kamata ya tsare wagga earth, wagga duniya da Allah ya bamu. Sannan abubuwan da mun ka lalata saboda ayyukanmu na yau da kullum, mu yi ƙoƙari mu bar su. Misali, kaga akwai wani abu, ka zana ɗauko ma magana carbon dioxide, CO2. Mun hi komi, an hi komi samu nai gas ne, an hi komi iska ne, an hi komi samu ne in an ka ƙone mai, kamar man fetur ɗin, fossil fuels, man fetur ɗin ga da kaka gani, su diesel, su abin nan, in muka ƙone shi ga motocinmu ne, ga babura ne, ga injimummuka ne, ga jirgin sama ne, ga kowane inji da ka san wanda ka yadda wannan hayaƙin carbon dioxide, yana jawo cutatawa don in ya shiga cikin sararin samaniya tare da waɗansu su ma Sinadarai gas gas da aka kira, guda ana kira ne methane, guda ana kira nitrous oxide. In sun haɗu cikin sararin samaniya, su ne aka ce ma greenhouse effect, waɗanda su ne ka sa zahi ya ƙaru cikin duniya da muke ciki. Shi ne aka ce ma global warming, earth warming. To abinda aka ƙoƙari a nuna mana cewa in har zahin ga ya ƙaru cikin duniya ga da muke ciki, kuma ba mu da wata sai ita, wannan zahin in ya wuce yadda Allah Subhanahu wa Ta'ala according to ecosystem ɗin da ya tsara muna, mun ka taho da kauɗinmu da rigingimunmu da haɗamanmu, mun ka zo mun ka ta yin wasu ayyuka, abin da aka ce ma human activities. Mun ka zo mun ka ta wasu ayyuka waɗanda za su hidda waɗanga sinadarai ɗin, emissions ɗin ga, to za mu zo mu lalata duniyar da bisa ƙasa da cikin sararin samaniya. To dole ko mu lura da wanga abu, masana masu kimiyya da ka faɗa mana wanga abu, dole mu yi unhani da ilimin da suka koya mana, don gashi kowa yanzu yana ji ga jiki ne. Wagga shekara zahin da an kai ko akai, kowa ya ji ga jiki ne. Kaga in an ka dawo ka ɗauki kowannen su ka laƙa shi daga irin aibi da curutoci wa'in sun ka shahi lahiyar mutane. Kaga misali, in ka ɗauki batun ruwa, in ruwa sun gurɓace, za a samu cutoci irin su gudawa da amai da irin su kwalara da sauransu dai. In ka ɗauki cikin iska, abubuwan da in mun ka ɓanna sararin samaniya ko da duk abubuwan da muka yi, za a zo a samu cutoci irin na waɗanda ka kama huhu, suhe da maƙogoro da sauransu. In an ka to bisa bayan ƙasa, ka ga mun zo muhallinmu ya lalace, ko noma an kai ba a samun abin da an ka noma ya abin nan, tunda mun sassare itace a kwari, hamada, wuri ya bushe ya koma haƙo, bai riƙa duk abin da an ka shifka. Sai mu zo abinci ya zo ya muna ƙaranci. Sannan kuma gashi jama'an mu suna ta ƙaruwa na duniya. Kaga Najeriya da ba a wuce miliyan 60 ba can farko farkon ita Najeriya da mun ka samu mulkin abin, amma yanzu har mun mu miliyan 200 Najeriya ɗai. Da duniya ba ta wuce biliyan 5 ba can inda an ka hito, amma yanzu an ce duniya, mutane da a cikin duniya sun mahi biliyan 8. So kaga duk wanga abubuwa ne wanda ya kamata mutane su yi karatun ta natsu, saboda in ka lalata gidan da kake ciki fa, kai za ka fara damuwa, kai za ka shiga cikin matsala. To duniyar ga mu sani Allah Subhanahu wa Ta'ala gida ne ya yi muna, kuma in mun ka lalata gidan, to mu fa abin zai shahuwa. Saboda shi Allah Subhanahu wa Ta'ala ya yi muna duniya ga kuma ya gaya muna yadda za mu kula da ita. Wanda bai sani ba, bai sani ba, amma duk yanzu masana suna sanar da mu, to dole ka buɗe kunnuwanka ka jiya, don wanga al'amari ne wanda ya shahi kowa. Duk abin da ka san za ka yi wanda zai kawo lalacewa muhalli, to ka bar shi. Kada ka sare itatuwa, kada ka zubar da shara barkatai ko ina, ka tsaftace muhallinka, kada a bar ruwa cikin gotoci. Abin ka ga wasu sun ɗebi shara sun zuba cikin gota.
Wasu ma za ka gansu suna yin kashi ko fitsari a cikin gota.
To ka gani, to kaga shi na sa an ka taho da tsari na duniya gaba ɗaya da aka ce ma Sustainable Development Goals guda 17. Na farko an ka ce mutanen duniya, har dai ba mu Afirka ba da Asia da Latin America, muna da talauci, a koya mutane sana'o'i, a ilmantar da su. Sannan na biyu, a yi aikin gona, a samu abinci wanda aka ce food security, ya zama mutane ba su da ramewa ko rashin lahiya don abinci. Kaga yaranmu suna da tamowa. Na uku an ka ce a ba a kula da kowa game da kiwon lahiya, universal health coverage kenan. Ka gane ko? Da manya da yara da mata da tsofaffi da kowa. Na huɗu an ka ce a ba kowa ilimi, qualitative education for all. Abin nan. Na biyar an ka ce empower women, mata A ƙarfafa su, a ilmantar da su, a koya musu sana'o'i don su kula da rayuwarsu. Na biyar, water and sanitation. Kaji wanda nika ce maka, a samu tsaftataccen ruwa da jama'a za su sha. Sannan ya zama bayan gidan da kace ana yi ko ina ƙasa abin nan, kaga batun hygiene ne, dole a kula da tsafta. Allah Subhanahu Ta'ala yana son tsafta kuma yana son kowa ya tsafta. Sannan kaga sannan a samu sauran abubuwa, energy, kaga clean energy. Ba a son wanga fossil fuel generator ko ina da motoci da jiragen sama. Ana son a samu abubuwa waɗanda ba su hitar da waɗanga emission na carbon dioxide da methane ɗin ga da nitrous oxide. Ka gani ko? Sai ka ga duniyar ta fara hucewa, zahin da a cikinta ya fara hucewa. Amma waɗanda ka ɗauka abun kamar almara, kamar wasa ce, wallahi ba wasa ce ba, harka ce ta kimiyya, ta ilimi. Dole mu bar wasu abubuwa da muka yi waɗanda ka kawo lalacewa muhallinmu, mu lalata ga duniya asu da Allah ya ba mu. Mu gode ma Allah, mu gode ma Allah Subhanahu wa Ta'ala da ya ba mu wannan duniya muke ciki, kan mu zo mu lalata ta.
Wace gudunmuwa ƙungiyar Jama'a Community Development ta ba su a wannan ɓangaren?
To, Jama'a Community Development Initiative, a kamar yadda ka sani, ƙungiya ce wadda ta damu da ci gaban jama'a. Ci gaban jama'a yana layi guda da magana gada aka yi ta HDI, Human Development Index. Waton a kula da ɗan adam, a bashi duk abubuwan da ka ji na faɗi cikin Sustainable Development Goals. More especially, waton kama a ce batun da yi ma magana ilimi, magana kiwon lahiya, magana tattalin arziki, magana kula da muhalli, magana shugabanci mai kwatanta gaskiya da adalci da community development. Kuma kaga duniya ta koma information communication technology, ana amfani da kimiyya da fasaha. To, mu ƙungiyar mu ta Jama'a Community Development Initiative, muna aiki kan kiwon lahiya, kan ilimi, kan muhalli, kan duk waɗannan abubuwan da ka ji na faɗa maka. To, magana da muka yanzu, magana muhalli, ranar muhalli ta duniya, wadda an ka sa mata taken mu kula da wagga duniya da Allah ya ba mu, mu gode ma Allah, mu kula da ita, kan mu lalata ta. Sannan abubuwan da mun ka lalata, mu dawo mu yi gyara. Sannan kuma mu ɗauki cewa ba za mu sake yin irin waɗannan abubuwa ɗin ba waɗanda za su ci gaba da lalata mana duniya da muke ciki, watan gidan da muke ciki. Don wagga earth da Allah ba mu, kamar gida ne ya ba mu, duk 'yan adam da dabbobi da itatuwa da duk abin da a cikinta. To, mu Jama'a Community Development Initiative, abubuwan da muka yi kan gehen environment shine muna campaign, muna shika itace, muna gaya mutane su shika itace, yanayin suna da alheri. Mu kanmu muna sayan seed na itace, seedlings, mu rarraba mu mutane. Ina haɗa ma ko lokacin His Excellency former Governor Bafarawa, sadda ya yi tituna kan su Manini Road, su Dori Hamani Road, duk titunan da ya cikin gari, mu mun ka je muna rarraba wa mutane itatuwa suna shikkawa, saboda inda an ka ɗebe na wajajen bakin gidajensu. To, sannan muna gaya wa mutane a bar sare itatuwa. Wallahi muna baƙin ciki ka ga yadda aka sare itatuwa, har dai a ce nan Sokoto kawai wasu su sare itatuwa wai su yi plaza. Ko na wajen GGC an ka sare wasu itatuwa tun sadda Sir Ahmadu Bello ya kawo da Indiya an ka shikka, an ka sare su wai an ka yi wata plaza nan. To, ba daidai ne ba. Sannan kuma ba a shikka wasu ba. Saboda haka mu ne ka jawo mu kanmu matsala ta rayuwa. To kaga dai muna aikin wannan campaign, muna faɗakarwa muhimmancin itatuwa. Sannan muna kuma campaign, muna faɗakarwa game da a tsaftace muhalli. Kada a bar shara ko ina don tana tara rodents da wasu ƙwari da ƙwayoyin cuta, viruses da bacteria waɗanda ka jawo ma ɗan adam cirutoci. Sannan muna water and sanitation, hygiene, WASH, don wanda suka ce WASH, water and sanitation, ya zan ana samun tsaftataccen ruwa da mutane za su sha, ingantattun ruwa. Sannan kuma A bayan gida ga hilin Allah, a yi toilet, gidajen bayan gida inda za a shiga a cikin sirri da abin nan. Kaga ko ƙungiyoyin duniya suna ta taimaka, kamar irin su UNICEF suna taimaka mu jihohi, ko muna Sokoto suna taimaka muna. Ana yin wajen ba haya cikin makarantun ne da garuruwa ma don a bayyin wannan tabi'a. To mu kuma muna ilmantar da mutane na cewa su bayyin wannan, don ko da al'ada su ce. Ka san wasu suna da tunanin cewa in sun kaje can daji sun kai kamar sun kai taki. To amma ba su san cewa in sun kai duk inda sun kai shi, in an kai ruwan sama, ruwa za su narke wannan bayan gidan su kwasa. Akwai masu cirutoci cikin bayan gidan da hitsarin ya kwasa ya kai cikin gulabenmu da rijiyoyinmu. Kaga an samu water pollution. To duk muna wannan. Sannan kuma kaga batun climate change ɗin ga shi ma muna ilmantar da mutane su fahimci muhimmancin shika itatuwa, saboda itace su ka zuƙe wanga carbon dioxide da ka ji a sama ya ɗumama yanayi, sai itatuwa su zuƙe shi. Kuma cikin ikon Allah su kuma sai in sun ka hitar da oxygen, sai mu kuma mu shaƙe jikin mu ya amfani da shi. Kaga wannan shine aka ce ma ecosystem, tsari ne na Allah subhanahu wata'ala. In mun ka bi abubuwan ga mu adda amfana. To kaga duk muna yin waɗannan. Kuma ka san na gaya game da batun tsafta. Mutane su rinka wanke hannuwansu ko da yaushe, dan hannun ga da aka taɓe taɓe gare, ya taɓa wanga bango ne, ya taɓa wani abun gane, ya taɓa tebur nan, gashi nan dai ko ina in ya shiga cikin wani tole ko cikin asibiti ko wani wuri da inda yana iya taɓo ƙwayan cuta, cikin kasuwa, cikin ina ne. To ana son mutum duk inda ya tafi ya yawace a ce ne ya dawo, sai ya wanke hannuwa ne da sabulu sosai da sosai kafin ya taɓa wani abinci ko ya ci wani abinci ko ya ɗauki wasu yara. Ka ko mutane suna ganin kamar ba abin nan, amma wanke hannu an karɓe shi duk duniya, yana rage ƙwayoyin cuta su watsu tsakanin wani da wani. It's one of the preventive abin ga na kiwon lafiya. So yawancin abubuwan da muka kenan gehen muhalli, muna hana mutane su rinka zuba shara cikin gota, muna gaya mutane su rinka share gotocinsu, kada su bari su tushe, saboda in sun tushe, ruwan sama sun ka taho, ana iya samun ambaliya, ruwa su shiga cikin gidajensu. In sun shiga cikin gidajensu, su lalata musu kayayyaki. Wani lokaci za a ga a samu jin ciwo ko a zo a yi ambaliya ne aka ce cikin gari haka, duk dai abu babu daɗi. Sannan irin vectors, irin su sauro da su dengue fever, duk su samu wurin yaɗuwa, su zo kuma suna ta cizon mutane, suna sa musu wayannan kwayan cuta kamar malaria, Plasmodium falciparum ɗin nan. A zo a yi ta wahala asibiti, ana ta allurai, mata masu juna biyu su ta samun matsala, ba su da isasshen jini, sai ka ga an samu matsala. To muna fatan dai jama'a su ɗauki wanga Majalisar Ɗinkin Duniya da abin lahiya suna ƙoƙarin a nuna dai a tsaftace muhalli, a tsaftace muhalli, a bar lalata muhalli, don in mun lalata kanmu mun ka cuta, ba wani ba. Allah ya taimaka muna, Allah ya maimaita muna wata shekara kuma ta tsaftace muhallin duniya 5 ga watan 6 na kowace shekara.
Malam Dr. Bello ya Bello Gidada kenan, shugaban ƙungiyar Jama'a Community Development Initiative da ke jihar Sokoto. Nuwa Bakar Dambuwa a tashar Amhar TV nake muku fata alkhairi.